Wata tatsuniya ce ba nasi ba ne. Wato son Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai su ga wannan. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darajar da yake da ita da mu'jizojin da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa shi da shi, da istirkhas da kuma ma'unatu daban-daban da ya haɗu da su da karamomi wa'anda yake wato kahin ma ya zama annabi, Allah ya yi mai bayoyi daban-daban, wato al-istirkhasat daban-daban ga sunan, Allah ne mishi rukhsa na abubuwa daban-daban yana aikatawa. Ba dole sai mai ƙarya ba. In aka tara tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da zaka ɗauki irin Dalailun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi da irin su Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na al-Imam Tirmidhi, kai da ma Sahihul Bukhari, hadisan Annabi kawai kana karantawa ya ishe ka misali, ya ishe ka sanin wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dan zaka ga mutane da dama wanda ba su yarda da hadisin ba, ko aqida ma ba su da. To ina za su same ta? Sun iya larabci ne? Sun iya? Mai larabci yana cewa ƙala, ya iya larabci ne? Ya iya? Eh, Allah ya sauƙaƙa. To suka ce wai wata rana an yi gardama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Jibril. Annabi ka gardama? Dan nan ga ya kamata ka gane. Wai da ya zo zai ɗauke shi ya je da shi ya yi Isra'i da shi da Mi'raji. Sai suka yi gardama sauri. Wai sai ya yi Jibril ya ce to abin da za a yi, ga buraka sai ka hau, sai mu tafi, saboda ka san baka da sauri. Wai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wa ga burakan ma da an ka bani, an bani ita ne kawai don girmamawa, amma baka yi sauri na ba. Jibril ya ce na ni wai yake kusan 600 gare ni da wani abu. Shikenan Annabi ya ce ina shi bai yadda. Wai gardama sun kai, kai ka san Annabi bai gardama. Ha ba wato Jibril ma gardama yake? A sai dai a tattauna haka, in ma tattauna wata an amma an yi. To wai sai Jibrilu ya ce to shikenan yau zan gwada ma na ka sauri. Sai Jibrilu ya ce fara hanya, ya ce a'a sai dai mu tafi. Ya ce to mu yi rigaya mu ga wanda zai rugan wani zuwa sama ta farko. Daga nan zuwa sama ta farko, wai Jibrilu ya tashi ya sheka da gudu, yana shasheka, ya zo gwangwan gwangwan gwan, wane ne? Sai Jibrilu ne. Lahiya, ku buɗe mini, ku buɗe mini, na dawo. Eh, sun kawo mala'iku sun ka buɗe mishi. Bayan sun buɗe mishi sai kuma wai ya dada sai ya ce musu da Allah akwai wannan nan mutum ne balarabe, mutumin Makka, ana ce mai Muhammadu dan Abdullahi. Eh, idan ya zo don Allah in ya ce a buɗe mai ku buɗe mai, hata hiyar mu guda tare da shi. Gardama mun kai da shi, nace na hishe sauri, ya ce bai yadda ba. To shine nika so in nuna mai, don Allah in ya biyo. Sun ka ce a shin ba wani balarabe mai abin nan ba? Eh, mai ba manzon ƙarshe ba? Ce eh, shi yana nan tahi. Sun ka ce ayya, ai tun ɗazu ya jima da wucewa. Ka ce Allahu akbar. To kaga wanga malam ya ga baka shi za ka kana da su Annabi sallallahu alaihi wasallam sosai, kuma ai za ka ji daɗi tunda shugabanka ko zakarun gidanku ka kokowa, ai kana so a ce naka ya ci nasara, ko ba haka ba? Wai sai Jibril ya sake hasala, ya wuce, ai sai da ma ya ba mu sallah ya wuce tun ɗazu. Wai sai kuma Jibril ya sake hasala kuma ya yi sauri ya sheka fiw, sai ga ya sama ta biyu, gwan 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 gwan, wane ne? Sai Jibril ne. A Jibril kai ne? Eh, to sannu da zuwa, ya hanya? Alhamdulillah. Da Allah sauri nake yi, ina tare da wani ne, mu biyu ne tahiyar, ko da ya buga ku buɗe, don Allah ya ba da dama ya tahi. Eh, yanzu haka yana nan tahi, zai ce ku buɗe mishi. Ana ce mai Muhammadu, Balarabe ne dan Makka, yana nan kaza kaza kaza. Sun ka ce a'a, shin ba annabin ƙarshe ba? Yanzu mun ka dawo da wajen mai rakiya, ya wuce ai. Ran Jibril ya ƙara ɓaci, ya buɗe ya kai ne ya sake buɗawa, sai ya take sai gashi ya kawo sama ta uku daɗa. Yanzu kan da ya san ya wuce annabi. Ko da ya je kuma ya bubbuga, sun ka buɗawa, ne Jibril ne, kai sannu da zuwa, sannu da ƙoƙari, ta sauri nake yi, ba wani tsaya tare da wani ne, ku buɗe mishi. A wani balarabe ya wuce ba da jimawa ba.
Wani wanda aka ce wa Muhammadu annabin ƙarshen zamani ya wuce ina ce ya wuce nan, ai sai da ma ba mu sallah raka'a biyu yayi da mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai haka Jibril ya tayi yayi tayi sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya kai wajen magariyar tukewa, wai ta nan ne fa sai ya tsaya yana jiran Jibrilu. Bayan har ya huta ya yi bacci ya tashi, can sai ga Jibrilu. Sai Jibrilu ya zo, jiki ne duk ya mutu. Ya ce Allah sarki, lallai Muhammadu Allah ya hisan ka bisa gare ni, kuma ni na yarda na sakan ma, lallai ka hina sauri. Sai ya ce ai ko nan da na tsaya, na tsaya ne jiran ka saboda in san wace hanya za mu bi. Eh, saboda shi annabi komai ya sani. To in ya san komai ya hanka ya tambaye Jibrilu na hanyar da za su. Sifa Allah ba sifa annabi bace. Dole ka yarda Allah shine Allah, dole ka yarda shi kuma annabi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya hi kowa, amma ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Bari ba shi sifa Allah. Da madda'atu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi wahtakim sa hikima ƙwarai. Da za ka zo kana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yabo mai kyau, ya halatta. Ya zo cikin Sahih Bukhari, babu jawazi inshadi shi'ri wa min war rajiz. Ya kawo abin da ya faru tsakanin Sayyidina Hassan ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu da kuma sayyidina wa al-khalifa الثاني Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Ya halatta, abin da ba a so wuce iyaka, wuce iyaka. Ina fatan muna tare sosai. Fa asni alaihi bis sana'i wa bil haya wa bis sabri yawm al ba'th in kunta musniyan bihaqqin wa khulfihi wa la takhsha munhiyan bazulun fala jadbun idza bakhila al-haya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yayi kai yabe shi ba laifi ba ne, amma da za ka yi mai abin da Allah da mala'iku ka yi ya fi lada, ya fi lada. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da za ka kwaikwaye shi ka bi sunnar shi da ya fi son haka ƙwarai, kamar yadda hadithai suka zo a cikin Muwaɗɗa da Sahihul Bukhari na al-Imam al-Bukhari da sahihu na Sahihu Muslim na al-Imam Muslim da as-sunan duka da al-masanid. Salatin da annabi ya shi ya kamata kai sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wai sai ya ce mai to ga hanyar da zaka bi. Sai ya ce a ba tare za mu je ba. Ya ce a ainihin iyakata na, eh, na iyakata na ni ko cikin mala'iku ne ɗaya ka iya kawowa nan, babu wanda ya sai ƙara can gaba. Bari ka ce inda kesa za ta kare ta kanta. Wai sai annabi ya bi hanya sallallahu alaihi wasallam. Wai yana bin hanya, wai da ya bi hanya ya fara tahiya sai tsoro ya kama shi. Da tsoro ya kama shi sai ya ji ana murya sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ana cewa taqaddam ya Muhammadu, taqaddam ya Muhammadu. To kai taqaddam ai ka san ba larabci na balarabe ba ne. Taqaddam kamar karhe da karhe, taqaddam ya Muhammadu. Wai sai ya kama tahiya dada. Sai ya ce a'a, to wai ya aka yi ina jin murya sai na Abubakar? Wai sai Allah ya ce ai na san da yadda kake son Abubakar ne, ka yarda da shi sosai, ni kuma shi yasa ne ya ma magana don na san baka da masoyi duk duniya irin Abubakar. To shi yasa ne ma murya ta shi Abubakar din don hankalinka ya kwanta. Kaga wannan hadisi da aka kawo saboda a ƙara romo game da falalar sayyidina Abubakar, kaga wannan sai a hankali, babu shi, babu shi. To shikenan wai sai ya wuce. Yana wucewa sai ya je ya samu mi itaciya ta magarya, kuma bayan an ce nan bakin magarya ne, ya ga wannan magaryar tana ta canja kala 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 masu kyau masu kyau.
Da nan aka yaye mai wani hijabi 1000, aka shaye hijabi 1000, aka shaye hijabi 1000, wato kowane hijabi cikin 1000 ɗin nan kowane ɗaya tsakanin shi ɗaya shekara tahiya shekara 70,000 ne. Babu wannan, bai tabbata ba jama'a, ba kwaso su. Annabi ba sai mun yi mai ƙarya ba sallallahu alaihi wasallam. In dai kyau ne ba a kai shi ba, ƙima ba a kai shi ba, daraja ba a kai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, alfarma ba a kai shi ba, karama ba a kai shi ba tun kafin ya zama annabi. Al-istirkhasatu da an gare shi ba a kai shi ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba a kai shi komai ba inda na ɗaukaka ne da cin nasara. Sallallahu alaihi wa sallam shi ne gaba. Shikenan wai sai ya ga kuma shinhiɗa ta ƙudura nan wajen halara, ya tawawa da halara, halaratul qudus, halarawa. Wai sai ya ga wannan wata dadduma ce kafet haka, wai dadduma radda yake yana ganin abu mai kyau bai ga abu mai kyau irin shi ba, kuma da ya duba kiftawa da bismillah wannan launi nata ya canja, ta yi launi ya yi miliyan. Yana kallo su ko mala'iku suna nan, sai an wuce wannan sannan aka yi da Allah. Wai mala'iku suna nan zaune sai sun kaka to ai ba shi Jibril can baya ba ya ce shi da da ikon kawowa nan ba, wai kuma bayan ya zo nan kuma sai ga wasu mala'iku na sai an wuce wannan wurin. To sai ya zo sai yana dubin to ya zai wai shine sai mala'iku sun ka ce ku ƙyale shi, ai sai mun ga wanda zai ce ma Allah sabbe ne zai ce mai koran kashi daɗe. Kaga wannan kaga kissa ce, hadisin Hausa ne, Hausa sun kai mishi su. Ka gani wai to sai ya kama yana ta tunanin me zai yi. Ai sai dai Allah ya turo mai attahiyatu, wannan attahiyatu ha, wai sai ya ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Yana faɗin haka wai sai Allah ya ji daɗi ya ce assalamu alayka ya rasulullah, ya assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. To da ya ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, wai sai mala'iku ransu ya ɓaci sun kaji takeici, sun ka ga yanzu ga su sun jima suna ta hidima na tasbihi suka kullun dare da rana, har yau Allah bai taɓa ce musu assalamu alaikum ba, wai sai yau Muhammadu shi da annabin ƙarshe wai shine wai assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Suna ji sai Allah ya ce wa rahmatullahi wa barakatuhu, sun kaji ba a ce musu komai ba, sai sun ka ce to assalamu alaina, ko mu dai Allah amince mu ma dai ya tabbata gare mu. Da ya ce wai assalamu alaina, sun ka ce assalamu alaina, sai annabi ya sauri shi ko saboda yana son, sai ya ce wa ala ibadillahi, haka nan ku ga duk bayan Allah ku. Wai su ko mala'iku sai takaici ya kama su, sun kama hasada, sai sun ka ce salihina ba ya Muhammadu salihina. Wai to inda ba su ce salihina nan ba, da ko Fir'auna sai ya shiga aljanna. To amma ina takaici yayi yawa. Allah ya ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai sun ka ji ba a ce musu komai ba, sun ka ce ai mu ma assalamu alaina, mu ma dai aminci ya tabbata akan mu. Sai annabi ya ce wa ala ibadillahi, sai sun ka ce salihina ba salihina. Kai kana jin shiga ta ku kala kala bayan Allah malamai haka aka ba su kissa, kuma ya za su yi haka za su karɓe ta. Idan mutum ya karɓi abu bai sani ba, yana da uzuri gurin Allah subhanahu wataala, bai sani ba, ƙoƙari yake yi. An ce in za ka yi addinin nan ka je ka samu malamai ka tambaye su. Ya je ya samu malamai, ya yi karo da na bid'a, sun ce na sunna ne, ya zai yi? Sai dai wanda Allah subhanahu wataala ya taro shi, saboda ƙarfin yadda da Allah da aka gare su. Mai yiwa Allah subhanahu wataala ya kawo sauƙi, mai yiwa tunda shi ba a tilasta shi. Dan neman gaskiya wajibi ne sosai mutum ya yi ta neman ta har ya gano. To amma komai neman gaskiya ka dole sai wani abu ya boyo gare ka wanda baka gane ba. Allah ya sa kun fahimce ni. Ana fahimta sosai? Ana ganewa? Allah ya taimaka. Don haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wai nan da ya ce wa ala ibadillahi salihina, sai kuma Allah ya yi mai laƙanin wata kalma ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shikenan, bakin nan ta tsaya. To kaga yanzu an nuna maga da tahiyya ta sauka.